الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده تعالى على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya sake haɗa mu cikin wannan masallaci mai albarka na Masjid Sa'id bin Zaid na babanmu Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya da ke nan Aminu Kano Way, Sani Mai Nagi. Yau Talata, 14 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da huɗu ai 3 ga watan 3, 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karanta Alkur'ani da kuma fahimtar kaɗan daga cikin ayoyinsa da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan Allah Ubangiji ba mu dacewa, abin da za mu faɗa ya dace da abin da Allah yake so, abin da za mu tuntuɓen harce ko kuskure kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana shi, Allah sa karɓe shi. Ramadan yau 14, kamar yau muka ce 1 ga watan Ramadan, sai kamar kwanakin gudu suke ko kuma jan su ake da sauri. To hakan nan Allah ke tafiyar da ranaku. Wani ya so ya ga wannan kwanaki, ya ga wannan lokacin, bai gani ba, an fara azumin da shi amma kwanansa ya kare. Wani ba a fara da shi ba, akwai wanda kuma za a kare da su ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a kare da mu, kuma Allah Ubangiji ya sa albarka cikin rayuwar mu. Saboda haka duk yadda kake son tsara wa kanka al'amari, ba za ka tsara wa kanka sai abin da Allah Ubangiji ya tsara maka. Cikin wannan wata mai albarka, kwanakin farko farkon su mun yi magana irin abin da ke cikin sa na falala da kuma baiwa da Allah subhanahu wataala ya yi mana. Watan kyauta ce, ni'ima ce Allah ya mutane da bikin da Ramadan. Fatan mu abubuwan da aka faɗa na karatun Alkur'ani, na sada zumunci, na ciyarwa, na yawan istighfari, na yawan salatin Annabi, na yawan dukkan ayyuka na alkhairi da ake so dan adam ya yi su a kowane lokaci, amma sai ake so ya yawaita su a watan Ramadan. Na fatan Allah Ubangiji ya sa muna kai kuma za mu ɗore a kai. Muna cikin goma ta tsakiya kenan, wanda aka ce ta ce goma ta wahala. Za ka samu mutane da kowa ya laushi, ba don kuma saboda mene ne, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi 10, an tafi sha kwana kaɗan za mu shiga kenan. Kwana nawa kenan? Goman ƙarshe. Ita kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan lokacin ya zo yakan sake jan mai kenan mazaki, wato yayi ɗamara don mai kenan, don ganawa da ubangijinsa. Don haka ma yake shiga mai itikafi sallallahu alaihi wasallam cikin ashirul awakir, kwana goman ƙarshe annabi yakan shiga itikafi ya domin mai kenan ya kuɓuta da kowanne irin abubuwa, iya nan dai kawai iya ganawa da ubangijinsa, iya karatun Alƙur'ani, iya zikiri, iya azumi da sauran makamantan haka, har azumin watan ya ƙarisa kwana 10 na haka yake yi. Wani abu da zai baka sha'awa cikin ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kulla alaka tsakanin mutane, duk da wannan aiki da yake aiki kafi na kwana nawa, kwana 10 ko a ƙarshen watan Ramadan, sai ya ce a zo a nemi wata alfarma a gurinsa, ya je gurin wani. Watan kana da buƙata, amma kai ba za ka iya zuwa gurin buƙatar ba saboda wani dalili. Watan ka zo ka sa shi a gaba, ya je shi ya nema maka alfarma akan wani abu da za ta amfana da kai duniyarka da lahirarka. Annabi ce je shi ya nemi wannan alfarmar, ko a yi ko ba a yi ba, neman wannan kaɗai ce ya fiye itikafi a masallacinsa na wata guda. Ina so ka gane hidima ta tsakanin ɗan adam da ɗan adam, yadda Allah Ubangiji ya girmama manzo Allah, ya girmama kuma ke ba da manya-manyan lada. Ya ce ka zo ka nemi alfarma a gurinsa, neman aiki ne, neman admission ne, neman haƙƙi na kasuwa, neman kaza, neman kaza, gyaran aure ne, ko ma meye, ka zo ka sa shi a gaba, ka tambaye shi ko ka sa shi ya je shi ya maka wannan aikin sallallahu alaihi wa sallama. Ya fiye itikafi, ka ji wannan kalmar, a cikin masallacinsa na wata guda. Itikafi ba irin taka ba, irin tawa ba.
Irin tasa a masallaci, ba irin wannan ba, irin wancan ba, a masallaci irin nasa wata guda. So da duk abin da muke da dama da za ka shiga cikin rayuwa ta ɗan adam, wani abu ne wanda Allah yake son sa, manzon Allah sallama yake son sa. So da Allah ne zai ke mutane baiwa. In yi maka baiwa, to cikin wannan baiwar da ya maka, kai ma ka yi ma mutane baiwa cikin baiwar da Allah Ubangiji ya maka. Kada ka zamanto ka samu dama babu wanda ya amfana da wannan damar taka, ko kuma za ka iya wucewa gaba na ka taimaka ma wani gagara yin wannan aiki din. Saboda haka cikin wannan wata ana son dukkan irin wayannan abubuwa din. Ya daga cikin ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, wasan kusanto da kansa da mutane, kusanto da mutane zuwa me, zuwa gare shi. Saboda haka yake sada zumunci, yake zuwa je shi da mutane marasa lafiya, yake zuwa je a yi kaza da shi, a zuwa a yi kaza da shi, ya zanna cikin mutane, ai duk abubuwan da aka kamata a ce ai da shi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dan uwa, duk wani abubuwa da muke karantawa na Alqur'ani, to iya daga cikin abubuwa na karantawa ta Alqur'ani din. Ai da wayannan abubuwan ne suka gagari, aka gagari mai kenan duk wani mutum da zai zo da wani abu na abu na Alqur'ani din da ya gagare shi. Ba da kusa da mai kar ka ɗauka karanta Alqur'anin ko ayoyin Alqur'anin, a'a, mu'amala kadai da Alqur'ani din. Shi yasa da aka tambayi ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallama, a ta ce kana khuluquhu alquran, ɗabi'unsa da halansa gabaki ɗaya shine Alqur'ani. To shi muke karantawa, muke neman albarkarsa, muke neman Allah Ubangiji ya sa mu dace mu aiki da shi. Sai kuma muka haɗu wannan wata mai albarka, albarka ta Ramadan da kuma albarka ta shi Alqur'ani. Watan masu albarka ne guda biyu, kowanne zai kai ka zuwa ga aljanna kuma ba ce ce tashin alkiyama. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Muna nan akan dai wayannan ayoyi da muke magana akan girma da kuma daraja da Allah Ubangiji ya bai mu Alqur'ani, da kuma kalubalantar mutanen duniya ga baki ɗaya tun na lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama da ma za su nan gaba har ƙarshe, akan cewa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin, ko ku zo da wata sura wanda take guda ɗaya, wanda take kwatankwacin Alqur'ani. Muka yi maganganu a kai kuma muka kawo ayoyi da suke maganganu a kayin ba za su iya zuwa da shi ba, har kuma Allah ya tabbatar cewar fa in lam taf'alu wa ce walan taf'alu, idan ba ku zo da shi ba to na gaba ba za su iya zuwa da shi ba, babu wanda za su iya zuwa da shi. Ba don kuma saboda mene, an riga da an rufe, an yi duk abin da ya kamata a ce abi. To wannan sai zama to shine kuma mai kenan mu'jiza an ta Alqur'ani. Idan kana so ka sake gane mu'jiza ta Qur'ani, sai ka ɗauko wannan ayat Allah cewa ilan taf'alu wa taf'alu. Allah ce idan ba ku zo da shi ba, na gaba ba za su zo da shi ba. To har yanzu a tarihin duniya babu wanda ya taɓa zuwa da mai kenan da wani abu na Alqur'ani. Lokacin manzon Allah an samu irin Musailamatul Kazzab, an samu irin su Tulaiha, su Saja da sauran dai suna nan da dama wanda suka zo mai kenan suka yi da'awa ta annabta, cewar su annabi su ma annabawa ne, amma barazana suke yi. Daga ƙarshe waɗansu suka ce to yanzu abin da za a yi kawai mu ɗan yi compromising, ka ba mu wani ɓangare mu yadda mu bi ka da mutanenmu, shikenan. Sun yadda su makareta ne, ba za su yi ba, ba za su yi ba. To ba samu damar haka ba. Aka ce zo su da ayoyi na Alƙur'ani, shi ne zo shi da an lokacin aka sauka da wannan suratul Fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ko
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
shaytanu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل.
Ga da ayat ta sauka ta suratul Fil, sai ce zai zo da irinta, sai ce alfilu wa ma adraka ma alfilu, sai ce wai ko lahu zambun ne, sai fara maganan giwa. Me yasa da kai giwa wata aba ce mai manyan hanci, mai dogon hanci, mai ƙaramin kaza. Ka ce to me ma'ana cikin wani abubuwan da ka zo da shi? To an sami irin wayannan mutanen a wancan lokaci suka yi ta ƙoƙari don su yi koyi da mai kenan da ayoyi na Alkur'ani, amma ba su iya yin wannan koyi da wannan ayoyi na Alkur'ani ba. Sai da tun daga lokacin har yanzu har tashin alkiyama ba wanda zai iya zuwa da wata aya ta Alkur'ani. Saboda haka muka yi magana ji akan cewar falala ta Alkur'ani kamar falala ce ta Allah subhanahu wataala, watan girman maganarsa da darajar maganarsa da ɗaukakar maganarsa To tamkar magana ce aka girma ne na shi Allah subhanahu wataala, wanda za ga girmansa, ka ga ɗaukakarsa, ka ga kaza nasa, to haka ya kamata a ce kalli girman littafinsa shine Alƙur'ani. Saboda haka shi Ƙur'ani babu zancen kai wasa da shi ko ta wani ɓangare, kamar yadda ba za ka yi wasa da sha'anin Allah subhanahu wataala ba. To shi Ƙur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala. Annabi tabbatar mana da wannan cewar fala ce mai girma. Sannan shi Alƙur'ani, kamar yadda muka yi magana, shine Allah Ubangiji ya ɗaga daraja ta mutane da yawa, ya ɗaga garuruka da yawa. Yanzu misali garin Makka da garin Madina, idan ban da Alƙur'ani na ruwanka da su? In ban da manzon Allah sallama na ruwanka da su? Bakka da alaƙa. Ba akwai sauran garin, akwai su da ma musu ina ne a cikin sankin Saudiya ba, su Riyadh suwa ne, kana ba kallon wani girma da suke da shi ne? Bakka kallon wani girma da suke da shi, sai ina? Sai Makka, sai Madina. Sannan kafin Makka ta yi tasiri, akwai wasu manya-manyan garuruka da suke da tasiri, suke da girma kafin Makka. Kana jin labarinsu, kana da sha'awar ma ka je wannan guraren. Allah sai ya ɗauka darajar Makka, ya ɗauka darajar Madina da me kenan? Da Alƙur'ani da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kadai da annabi yake cewa yana ɗaga darajar mutane, saboda haka mutanen Madina ma sai aka ɗaga darajar su da me kenan? Da Alƙur'ani. Mutanen Makka ma sai aka ɗaga darajar su da me kenan? Da Alƙur'ani. Saboda haka kowanne mutum da ya yi imani, Allah Ubangiji sai ya ɗaga darajarsa da me kenan? Daraja ta Alƙur'ani. Fihi zikirukum, watan akwai ambaton ku cikin Alƙur'ani.
أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ce hakika mun saukar da maka littafi, ko mun saukar da littafi shine Alƙur'ani, fihi zikirukum, watan ambatanku da ɗaukakar ku da girman darajar ku a ina yake? Yana cikin Alƙur'ani. Watan ma'ana karanta shi da zaka yi, bibiyarsa da zaka yi, kaza da zaka yi, shi zai baka daraja, ya baka kima, ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza. Kullum zaka yi maganar tafsiri sai ka yi maganar Mahmud Gumi, Allah Ubangiji ya ji kansa. Me yasa ake magana kayin sa? Qur'ani ne ya daga shi, ba wani abu ya daga shi ba. Mutane nawa suka rayu da shi wanda ba samu wannan ba, ba samu wannan baiwar ba? Nan cikin zamanin mu zaka kira, sai ka kira Malam Jafar, Allah ya ji kansa, ya masa rahama. Me ya ɗaukaka shi? Alƙur'ani. Mutane da yawa za ka yi maganar su, me ya ɗaukaka su? Shine menene? Shine Alƙur'ani. Su ya kamar Allah sallallahu ke cewa da shi ake ɗaukaka mutane, da shi kuma an sake kaskantar da su. Wata rana Sayyidina Umar, akwai cikin gwamnoninsa, sai wani ɗaya daga cikin gwamnan zai yi tafiya, ko kuma zai zo shi majalisa ta Sayyidina Umar. Da ya tashi sai ya wakilta wani daga cikin makaranta Alƙur'ani. Da ya wakilta shi zama to shi zama to gwamna. Da Sayyidina Umar yake tambayan sa, wa ka bari abun? Sai ce masa Ibn Afza ne ko ne na mata sunan nasa. Da ya gaya musu sai ce, a to wannan kuma wani irin mutum ne wannan? Sai ce wani bararren bawa ne. Ya ce bararren bawa kuma za ka ɗora shi a kayan sauran mutane? Sai ce ai kuma shi ne mafi sanin littafin Allah. Sai ce to kuma kai daidai. Watan ma'ana saboda shi ne mafi sanin littafin Allah, shi ne mafi sanin Alƙur'ani, saboda haka zamansa bawa ko kuma maula da aka yanta shi bai zama ya masa illa ba. Wannan ɗaukaka ta cewar eh makarancin Alƙur'ani ne, masanin Alƙur'ani ne, ana faɗa, sai na Umar sai ce to wannan shine wani irin wanda ya kamata a mai kenan a ɗora su a kayan karaga ta shugabanci. Saboda haka shi Alƙur'ani, in Allah Ubangiji ya taimake ka ɗora ka a kansa da sansa, to wallahi ka samu wata rahama da gurin Allah subhanahu wataala. Daga zarar kuma ka rasa wannan, bakka da kwaɗayi da shi, bakka jin ɗanɗanansa, baka jin garɗinsa, to sai dai mu ce maka sorry kawai, Allah Ubangiji ya kiyaye. Manzo Allah sake kai mana cewa khairukum shine man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Duk duniya in kana neman mafi alkhairi shine mutumin da ya karanci Alqur'ani ya karantar da shi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi a cikin kun ji annabi ce shine wanda ya karanci Alqur'ani sannan ya karantar da shi. To kaga duk duniya ba mai alkhairin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ina so ku gane balagar. In dai haka ne, to duk duniya ba mai alkhairin annabi, domin shi ne aka saukar Alqur'ani, kuma shi ya koyi Qur'anin gurin mala'ika Jibril, kuma sannan shi ya koyar da Alqur'ani. Su da ka zo kake karantar da Alqur'anin, tafsirinsa ne, bakinsa kake yi, ko ma me kake karantar da shi, to kana karantar da shi ne sannan Allah Ubangiji ya ɗauka darajarka. Sannan shi Alqur'ani lokacin da kake karanta shi, da kace alifun lamun mimun, ba shi alif lam mim, annabi ce kowanne kalma da ka faɗa akwai lada nawa? Akwai lada 10. Kuma Kowane lada guda ɗaya Allah Ubangiji zai mai da shi zuwa 70, zuwa kaza, zuwa kaza, zuwa kaza. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka lada nawa? Kana da kalma 17, kowace haka za a baka. Idan kuma wannan wata ne da muke ciki, wannan kwanaki da muke na Ramadan, za a ninka maka ne ladan shi kuma ninkin ba ninki. Sai da ka shi sa mutumin da ya saba karatun Alkur'ani ya shiga cikin zuciyarsa, babu yadda za a karaba shi da Alkur'ani. Saboda haka ina kiran mu da mulki Alkur'ani. To shi iya daga cikin mu'ujiza ta Alkur'ani, watan gajiyawar da suka yi na wajen zuwa da wayannan abubuwa din. Shi za mu duba fiskokin da suka gajiya din. Aka ce ijazu bayan wal balaga, watan Qur'ani iya cike da me kenan? Da bayani, tibyanan ko li kulli shay'in.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Watan tibyanan li kulli shay'in, duk wani abu da kake nema Qur'ani ya tara shi. Ko ma menene, kamar yadda ce ma farna fil kitab min shay'in, babu wani abu ya sa shi a cikin me kenan? A cikin littafi. Shine me kenan? Shine cikin Alqur'ani. Akwai shiriya, akwai waraka, akwai kaza, duk wani abu da kake tunani da wanda ma tunaninka bai zo ba, Qur'ani ya zo da shi. Sai dai watakila ƙarancin iliminka da ƙarancin bincikenka ya gagara gano shi. Bincike nawa aka yi a duniya ba a gano wasu abubuwan ba, sai sun yi kare sun suka samu cin Qur'ani ya faɗi wannan abin shekara nawa? Shekara 1400 wani abu. Mutum ya je shi bai san Qur'ani ba, bai san shi ya ta wani research akan wani abu, a yi ta yi, a yi ta, sai ya kare ya zama findings nasa kaza ne, sai gani Qur'ani ya zo da wannan findings din, ya riga da ya zo da shi shekara 1400 da wani abu. Saka wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Da yawa sun musulunta, sun yi imani sakamakon bincike da suka tafi yawo na yin bincike na kan wasu abubuwa. Bayan sun kare sai suka samu yana cin Alqur'ani. Wannan sai ya janyo hankalin suka gane cewar babu a littafin da yake kamar Alqur'ani. Kitabu ne azizun, kullum ana faɗan wannan kalmar, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, ta ko ina ba barna cikin Alqur'ani. Sannan sai ikbaruhu bil gaibi, akwai labaruka da ya bayar na gaibu, abin da zai faru kuma sun faru, akwai wanda za su faru kuma ba su faru ba. Akwai abin da aka yi kuma a baya wanda ya riga da an yi shi tun kafin zuwan annabi, an yi shi an bi annabi labari. Akwai abin da zai faru a lokacin annabi, an ba shi labari kuma ya faru. Akwai abin da zai faru ya biyo baya kusa kusa bayan rasuwar annabi, an ba shi labari kuma ya faru. Akwai abin da zai biyo baya lokaci bayan lokaci kuma yana faruwa. Akwai abin kuma da zai faru na tashin alkiyama, wannan shi ake jawo wani abu ne na gaibinsa. To wannan akwai wannan zai magana kan san Allah Ubangiji ya yarda. Sannan kuma sai tashri'uhul muhkam, sai bayanin da yake cikin sa na shari'o'i, na yin kaza, hukuncin kaza, hukuncin masu haila, hukuncin masu kaza, duk abubuwa na hukunce hukunce iya nan a cikin Alqur'ani. Sai ta'siruhu fil qulub, sai tasirin da yake da shi a cikin zukata ta dan adam, cikin zuciya ta mutane. To sai da aka idan aka ci zo da Alqur'ani ko da zo da littattafan da kaza da kaza da kaza da kaza, to ba za su iya zuwa da wayannan abubuwan da wannan Qur'anin ya tara ba. Ina fata mun gane. Amma je mutum ya zo ce ya zo da littafi kaza, ko ya yi kaza, ko ya zo da magana mai azanci ko mene, ba za su taɓa sa tara wayannan ba. Balle ma ba za ka iya zuwa da wayancan abubuwan ba kamar yadda aka faɗa ɗin, balle kuma su tara wayannan abubuwa. Idan misali idan ka ɗauki mawaƙi, in zai yi waƙa, iya ƙarewa da menene? Da kafiya yake ƙarewa. Amma sai ya sa ta a wazani, sai ya sa ta a wani mizani da za ta tafi tukunna kafin ya karya ta, sannan ya ƙare maka da wannan kafiyar da yake so ya ƙare. Amma shi Qur'ani sai ka zuba zo shi da ayoyi gajejjeru da kuma me kenan da abin da ya ƙare. Misali kamar ya ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا
nisfahu
أو انقص منه قليلا أو ورتل القرآن ترتيلا.
zid alayhi Kula kula, la la yake tafiya da su. Nasa nulqi alayka.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Inna nashi'atal layl.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Kaji Banda Qur'ani babu wani littafi da zaka samu zama da irin wannan maganganu kuma kusa da kusa, kuma sannan su ba da ma'ana. Ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر.
Qum.
قم فأنذر.
Zir.
وربك فكبر. وثيابك فطهر. والرجز فاهجر.
Kaga da me tafi ra'un ra'un haka ayoyi mai suke gajejjeru, ba a ba da dama sun yi tsaye bare ka ce wai eh kaza ne. Idan aka ce maka zo da magana, yi magana da kai, ka zo mun da wata magana da za mu yi, ya zama to da haka za ta kare kuma ta ba da ma'ana, cikakkiyar ma'ana, bakka da wannan. Idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Laysa liwaqa'atiha.
ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
To haka ita ma ayoyin haka zaka samu Allah subhanahu wataala ya ta ba da misalai a cikin Alkur'ani. In za ku zo da shi, to duk irin wayannan abubuwan sai ka tattara ka zo da kaman kwatankwacin wannan, shine zaka zo abin da ke cikin Alkur'ani. Ba mai zuwa da shi ba da kusa da menene kitabu ne azizu, wato littafi ne gagara koyo, littafi ne gagara gasa. Watan duk duniya ta ba ta iya zuwa da wayannan ayoyi da aka zo da su a cikin Alkur'ani ba, kuma sannan su ba da ma'ana ta Alkur'ani, ba su ba da ma'ana irin wannan ba. Za mu duba abubuwan da Allah ya ba da labari na shi Alkur'ani, abin da suka zo su na gaibu. Wannan duk zai kara mana imani da Qur'ani da kuma jin daɗin karatun Alkur'ani. Idan muka ba da akbar Alqur'ani, ya Qur'ani kan ya ba da labari na abubuwan na gaibu, abin da suka wuce madiya, abin da suka wuce da kuma mustaqbala, da abin da zai zo nan gaba. Wa kana zalika min adami adillati sidiqihi, wanda yake nuna maka gaskiya, cikar gaskiya ta mai ta Alqur'ani, annahu wahayun, ya tabbatar maka cewa Qur'ani wahayi ne daga gurin wa kenan? Da gurin Allah subhanahu wataala. Babu yadda za a yi ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta shi baka samu kiswasi na abin da ya faru ba, baka samu kuma labari na abin da ya kasance da kuma abin da zai kasance ba. Yanzu misali, Allah subhanahu wataala yake ce mana da ya magana sai ce tilka min anba'il gaibi.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Allah ce tilka min anba'il gaibi. Ma huwa anba'ul gaibi? Menene labarin gaibin da Allah ya faɗa na gurin? Sai ka koma farkon labarin da ya fara cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Wannan cikin suratul Hud Allah yake ba mu labarin Annabi Nuhu, har gurin da ya zo shi yake cewa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Labari ne mai daban-daban. Allah ne ba mu labarin Annabi Nuhu da abin da ya faru lokacin da ya koshi manzanci, da abin da ya faru ta yadda ya da mutanensa, har lokacin da aka zo zancen labarin ruwan dufana, da abin da ya kasance lokacin ruwan dufana, da abin da ya faru tsakaninsa da wakilan ɗansa. Ɗansa yana guri kaza, shi yana guri kaza, yana kiran ɗansa zo ka yi kaza, matarsa ba ta bi shi ba, kaza ya kasance, kaza ya kasance, kaza ya kasance. Allah duk ya ba mu wannan labarin. Ina annabi yake? Sai ya ce tilka min anba'il gaibi. Can ya ce na qussuhu alaika, da ya ba da labarin Annabi Yusuf alaihi salam.
ذلك من
Anba'il gaibi.
نقصه عليك تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
To haka nan Allah subhanahu wataala yake ta ba mu labarin abubuwa da shi da kansa yake cewa wannan abun da muke baka labari gaibu ne. Me gaibu? Saboda babu kai a lokacin, baka nan aka yi wannan abubuwan. Kuma sannan mutanen ka na Maka da kake ba su labarin Babu wanda ya sai ba da wannan labarin ba da kuma sai da menene Allah shi da ya san abin da ya faru, ya halicci wannan halittar, shi yake riƙe da wannan labarin, sannan yake baka wannan labarin. Aka ba shi labarin dukkan annabawa. Bayan ya ba shi labarin sai ya fara cewa ila adi.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Ya ba shi labarin Annabi Nuhu alaihi salam da abin da ya faru, sannan ya ce wannan labarin nake baka na gaibu ne, nake maka wahayi, baka cikin su, ma kunta ta alamu, ba ka taba sanin wannan labarin ba, anta wala qaumuka, da kai da mutanenka. In banda Qur'ani ya zo da shi da ba san wannan labarin ba. Allah sai ya to fasbir, kai haƙuri. Ba da kuma suna cutar da shi, suka ce masa me kenan, kai ba aiko ka aka yi ba, kai ba manzo ba ne ba. Yanzu duk wa'annan labaran da ake badawa ina zai same su in ba shi, in ba manzo ba ne ba? Zan ya zama to manzon Allah ne, ya zama to sa jakada ne. Allah ke ba mu labarin wa'ancan al'umman dan mu ɗauki darussa cikin me kenan, cikin rayuwarsu. Allah sai ce masa kai haƙuri da irin abin da ake da cutar da kai, na gaya maka baƙaƙen magana, na ƙaryata ka, na kaza. Innal aqibata lil muttaqin, lalle fa cin nasarar ƙarshe ta wane ne? Ta masu jin tsoron Allah ne. Watan ƙarshe mafi kyau, ƙarshe mai alkhairi na masu nasara ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi imani. So da haka duk wanda za a cutar da shi akan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ƙarshen dai sa shine mai kenan, shine mai samun nasara, shine mai samun alkhairi, shine gidan aljanna. To haka Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Ibrahim, annabi Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim a cikin Alqur'ani, ya ba mu labarin Annabi Musa, abin da ya faru tsakaninsa da Fir'auna, abin da ya faru ma tun kafin a haife shi da abin da ya faru ko Qur'ani ya ba mu labarin kafin haifuwarsa, da yadda mamansa ta kasance, da yadda aka ɗauke aka kai shi cikin akwati, aka je aka sashi bakin kogi, aka tsince shi, yarwarsa zo ta tsaya a gurin ta ga abin da ya faru, ana neman mai shayarwa, ba san mai shayarwa ba, ta zo ta ce ga mahaifi, ga wata mata, aka ɗauko ta, aka biya ta, ta shayar da shi. Bayan ta shayar da shi, ya komo gidan Fir'auna, ya zanna, ya zamanto mai kenan prince, ɗan sarki, iya na shine babban mutum a cikin gidan, har abin da ya faru ya faru na mai kenan na taɓa wannan baki da wannan wanda suke bani Isra'ila, aka kashe wancan. Sannan Annabi Musa iya cikin wannan, aka zo aka bashi labari innal mala ya tamiru, mutanen gari sun haɗu suna neman su mai kenan su kashe ka, sai ka fita. Ya fita, ya je shi ina, ya tafi Madiyan, ya je shi abin da ya yi, daga can ya tafi kan hanya. Duk Allah yake ba mu labarin wannan abubuwan da ke faruwa mai kenan, tiriyam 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 tiriyam, kamar manzon Allah sallama yana na abin ya faru. In ban da Qur'ani wa zai baka labarin wannan? Sannan ya zo shi ya ba mu labarin bayan ya dawo irin abin da suka yi da Fir'auna, yake masa gori cewar a'a, wa fa'alta fa'alta allati fa'alta wa anta min al-kafirin, ya ce fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
قال ألم نربك وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Bika fina walidan wa labista fina. Farkon zuwansa kenan cewar shi annabi ne, ga abin da ya zo da shi, ce kuma a yanzu ka fita cira ne, ka gudu, kai da kai barna, kai kaza, kai kaza, za ka zo ka ce kai annabi ne, kai kaza. Suka fara kaiwa da shi, ya faɗa shi ma ya faɗa, ya faɗa shi ma ya faɗa, har da ƙarshe yake cewa ma rabbul alamin, waye Ubangiji ta
فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Da ya mazancen Ubangiji, waye ubangijin naka? Ya ce shi ne kaza, shi ne kaza, ya masa bayanin Allah nasa. Sannan ma dai bai yadda ba, har aka zo zancen cewar a tara matsafa a zo a yi kaza, ya ɗauki sandarsa ya buga, duk abin nan ya kasance har lokacin da Fir'auna ya halaka a cikin ruwa. Waye ba mu labarin nan? Qur'ani ba mu labarin nan. Bayan ya gama da Fir'auna da wayannan, ya zo shiga cikin mai kenan fama da shi da mutanensa. Shi ne aiki da ya samu aiki da ɗan Ƙaruna. Ya suka yi ɗan Ƙaruna, ya suka yi da wancan mutum mai ilimi cikin su wanda Allah ya ce fansalaka minha fatba'ahu shaytan fakana min al-gawin, bal abu kenan dan Ba'ura. Duk wayannan mutane, waye Musa Samiri? Duk wa ba mu labarin wannan? Qur'ani ne duk yake ba mu wayannan labari. Nawa kenan na Annabi Musa da Haruna da sauran duk wayannan mutanen. Sai da ka zo zancen Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da ya faru, ga gidansu da ya fito, ga abin da suke bauta ma, Ga abin da Allah ya saka masa na imani, ga yadda ya kasance a rayuwarsa, ga mujajawa da aka saka shi a cikin wuta, Allah mun mai da wannan wuta ta zama to mai kenan mai sanyi, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, yadda ya ɗauko wasu Annabi Isma'il mahaifiyarsa aka kawo ta wannan guri na Kaaba ta zama to abu da ta zama to, duk wannan labari Qur'ani ya ba mu labari. To haka duk wayannan menene? Shine min amba'il gaibi, watan labari ne na gaibi wanda baka nan. Zalika min amba'il gaibi nuhihi ilaika, kamar yadda ya faɗa can cikin sura Al-Imran. Watan
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت
لديهم إذ يختصمون. Ya ba mu labarin na Maryam da abin da ya faru kafin a Annabi Isa, da yadda aka yi ƙuri'a wajen mai kenan, wajen wa zai ɗauke ta ya sha da ita karan kanta, tun labarin haifuwarta da labarin kaza ɗinta duk aka ba mu labarin cikin Alƙur'ani, da haifuwarta da zamanta a cikin masallaci da samun cikinta da haifuwarta da abin da ya kasance da shi Annabi Isan da rayuwarsa da yadda aka ɗauke shi. Babu wannan labarin cikakke a cikin Bible, babu labarin cikakke a kowane tafi sai cikin Alƙur'ani. Yadda aka ambaci Annabi Isa a Ƙur'ani ba a ambace shi a cikin Bible ba. Yadda aka ambaci na Maryam a cikin Alƙur'ani ba a ambaci na Maryam a cikin Alƙur'ani kamar haka ba. Wannan a cikin Bible, sorry, a cikin Bible. To duk wayannan mu'jizozi na Qur'ani wanda yake abubuwa ne na gaibu wanda aka yi su kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan lokacin da ya zo kuma abubuwa suka faru a rayuwarsa, shine suka cewa masa cewar wata suna son su ga wata ta tsage. Take yi addu'a, Allah ba mu labari na me iktarabtus.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر
mustamir.
مستمر.
Ci gaba malam.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
R da ra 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 ita ma ka so ta tafi don ka gane mu'jiza ta Alƙur'ani. Suka ce wata ta tsage gida biyu, ta tsage, na ganin Allah ce to iktarabatu sa'a, lokacin tashin alkiyama ya doso. Tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ce an aiko da tashin alkiyama, ya ce ka hataini, wato ya kada yatsun sannan guda biyu, wato sai da mai shekaru sun riga da sun shuɗe a baya. To an ce maka Annabi Nuhu ma ya rayu iya wa'azi shekara nawa? Shekara 50,000, shekara 950 na annabta. Ya kai muka san wannan? Ta ina za mu san wannan banda Alƙur'ani ya ba mu labari?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه
فلبث فيهم
ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Sai da ya shekara 950 iya kira akan tauhidi, banda shekarun da ayi kafin aiko shi annabta, banda shekarun da aka yi bayan an hallaka mutanensa, aka zo aka sake sabuwar rayuwa, ya ci gaba da wa'azi shekara 50 a ɗari da 1000 ba shekara 50. Kaga dabanmu da manzo Allah sallama daga yanzu, daga lokacin zuwa yanzu shekara nawa bambanci kenan? 500 da wani abu kenan. Amma shi duk wannan shekarun iya kira ne zuwa ga me kenan? Zuwa bauta ma Allah subhanahu wataala. To haka duk ba mai babu wannan labari, ba kun zaka samu wannan labarin sai a ina? Sai a cikin Alqur'ani. To idan ka ce zaka zo da Alqur'ani, misalin Alqur'ani, ina zaka zo da wannan labarukan? Ina zaka je ka samu wannan? Ba kun zaka je ka samu wannan. Saboda haka sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin abin da zai faru kusa bayan kaurarsa. A lokacin Rum ita ce babbar ƙasa, ita ce super power, da Rum da Farisa su ne suka fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin mulki da ƙarfin soja. Ita Rum da Farisa ko ana kan su ne kaza, su ne kaza. Manzo Allah ya ba da labarin karyewar wayannan daulolin, za su karye, kaza zai kasance, kaza zai kasance. Saboda haka sai yake cewa alif lam mim gulibatur rum.
لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Fi bid'i sinin.
في بضع سنين.
Lillahi al'amr.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
بعد.
ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Saboda kwarjini da girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi shugaban duniya na Kiristoci na Rum a wancan lokacin shine wa kenan? Shine Hirakl. Da ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, iya ta ganin cewa na ya samu labarinsa cikakke na ya Allah babu Allah, sai ga mutanen su Abu Sufyan sun je harkokin kasuwanci. Da aka samu labarin Qurayshawa sun zo Larabawa, sai ce a kira masa su. Aka kira masa su, suka zo fadarsa. Ya sa dukkan manya-manyan fadawa da waɗansu abubuwa. Zan ba da labarin a gurguje in faɗi point da nake so na faɗa a kayi. Ya ka tara ya musu tambayoyi da yake so ya musu tambayoyi. Watan ma'ana shine abin da nake so na faɗa shine iyakan kujerarsa da yawa Abu Sufyan tambayoyi, ya bashi amsoshin tambayoyi sannan ga baki ɗaya. Sai ce masa, wannan mutumin da ka faɗa, in dai haka yake, abin da ka faɗa gaskiya ne, ya ce wallahi, ya ce sai ya mulki ƙarƙashin wannan gun da nake kayansa. Shi da kansa ya faɗi wannan saboda mene? Ya karanta cikin littafinsa ga yadda Annabi zai kasance, kuma ga yadda Allah zai bashi nasara. Abu Sufyan bayan ya fito yake cewa kai, ya ce laƙar kabur amru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce al'amarin Annabi, ya ce ya girma, amma mutum da ba zai kira shi Annabi ba, ya ce ya girma. Suke ta nawa tsakaninsu. Ya ce yanzu wannan farin mutanen, wa'annan mutanen muke kallon su ne kaza a duniya, yanzu ma har ma tsoron Annabi yake yi, har ma wani labari yake bayarwa cewar kaza zai kasance. To kaga wannan a bakin wani ne ma wanda ba ma annabin ba kenan, saboda ilimi ya karanta a cikin littafi. Annabi sai yake gaya yake yin bushara wa mutanensa sahabbai don samu ƙarfin gwiwa, duk wani fatahi da za a je kada ku su yi mai kenan, kada su yi sanyin jiki, su yi da ƙarfin jikinsu. Sai ke faɗin Allah saboda wani alif lam sai ce gulibatun Rum, watan Rum an ma ci nasara a kanta, ba wai za a ci ba ne ba. Ai kamar da ce kabura abin ne karibat Kaibara, lokacin za a je yaƙin Kaibar, za a je Kaibar, suka tafi Annabi su da waɗansu mutane kaɗan ba masu yawa ba. Da suka zo sai ce su zanna a bakin gari. Idan suka zanna a bakin gari, in sun ji kiran sallah, hayya alal sala, hayya alal fala, a cikin Kaibar an yi wannan, ya ce mutanen Kaibar sun huta, ba za mu yaƙe su ba, su da kiran sallah guda ɗaya. Ya ce in aka samu wani ba za mu yaƙe su ba. Ya ce idan ko mu ji kiran sallah ba, ya ce karibat Kaibar, ya ce Kaibar ta ƙare, wata ta rushe, ƙaryata ta ƙare, da isarsu da mulkinsu ya ƙare. Haka da suka yi zango a bayan gari da shi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin asbahi ba su kiran sallah ba, an wuce mu shiga ciki, a fara shiga a leƙo mana asirin cikin Kaibar a ba mu labari. Yahudawa sun fara fitowa da asbahi, masu neman ruwa, masu zuwa gona, masu zuwa kaza. Sai suka ga mutanen Larabawa, mutanen Annabi, sai suka fara kallon awaye, suka fara sai suna dariya. Waye wani? Ai Muhammad da shi da mutanensa, to ya shigo nan kuma me yake, me zai iya cin nasara da mu ne? A wannan dan kangin Allah subhanahu wa ta'ala ya rusa Kaibar ga baki ɗayanta. Wannan duk abubuwa ne waɗanda na gaibu suka faru. Manzon Allah ya faɗa da ce karibat Kaibar, ai ga labari ya ba su, kuma sai gashi ta rushe din a wannan ranar ko a wannan lokacin ta rushe. To haka dace musu gulibatun Rum, ya ce ita Rum ta ƙare, babu ita, ta rushe, za a zo a ci kalaba a kayinta. Hum ba da galabin sai galibun. Da lokacin sun yi wani babban yaƙi da su da waɗansu abokan karawarsu, aka yi mai kenan, sai ta ci nasara ita Rum. Maza sai ki ba labari nasarar ta nan za ta a rushe ta, za a yi kaza, wasannan musulma samu mai kenan, za su samu nasara a kayinta. Sai da aka samu kaiwa da kawa tsakanin waɗansu sahabbai, suka ce nan wasu ka fara munafukai suka ce kai, Annabi ya zo da labari suna yadda, amma dai wani kamar sai da shi ba, saboda munafurci na munafukai. Wani sai je ya samu Sayyidina Abubakar, zai masa mai kenan, zai masa gulma, ya masa tsegumi akan wannan ayar, zancen an ci nasara, za a ci nasara akan Rum. Da yake ba shi labari kafin ma ba shi sai ya ci. Sannan suka yi mai kenan, suka sa wani abu kamar na gasa, ya yi masa rantsuwa da Allah, da ya masa rantsuwa da Allah cewa sai an ci nasara kai, tunda Annabi ya riga da ya faɗa. Lokacin Sayyidina Umar Maka aka ci nasara a kayansu. To wani daga cikin ɗaya gaibun da manzon Allah sallama ya faɗa a kusa kusa, kuma sannan aka gaishe. Sannan sai gaibun da annabi ya faɗa lokacin da ya taso daga Makka, Madina, zai zo shi Makka, za a yi mai kenan? Za su zo su yi umara. Kafiran Makka suka fito, aka yi kaiwa da kawowa, aka yi sulhu Hudaybiya. Annabi bai shiga cikin wannan gurin ba. Shi kuma annabi kafin a zo ya ce musu ya yi mafarkin cewar sun shiga wannan garin. Saboda haka da aka zo wannan gurin ba a shiga ba, sai na Umar yake tambayarsa cewar annabi kace mana kayan mafarkin cewar mun shiga cikin garin kaza, muna amintattu, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Sai ce masa yana ce maka mun yi farki, amma na ce maka za a shiga wannan shekarar ne ko za a shiga yau? Sai ce ba ba shi wannan amsar ba. Shikenan, ina ya Allah da aka yi wannan sulhu Hudaybiya na wannan shekarar, da shekara ta zo ta, sai gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga, sai Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya.
لقد صدق الله رسوله
Ru'ya bil haqq.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم
Muqassirin.
ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون
ذلك فتحا قريبا. Wannan tace suratul Fathi, haka ma aka kira ta. Suratul mai kenan? Ta buɗe. Ita ce aka yi fatahu Makka. So haka labarin fatahu Makka kafin a yi shi, annabi ya ba su labari cewar za a yi fatahu Makka kuma za mu shiga cikin garin ta muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafun. Haka za mu shiga cikin wannan gurin muna kaza. Haka zo a karan farkon nan ba a shiga ba. Ashe wani abu Allah ya masa tanadi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka zo aka faɗi dukkan waɗansu alƙawruka, ai kaza, ai kaza, ai kaza, annabi ya ce ya yadda. Su faɗi abubuwan da ba zai yi ba, zalunci ne, annabi ya ce ya yadda. Kaza ya kasance, annabi ce ya yadda. Aka kulla, aka ce to shikenan, sai baɗi za ka shigo. Ai baɗi kan da aka zo shigowa kan, ai duk wanda suke cikin garin ma, irin su Abu Sufyan da suke da iko, suke da isa, ai kafin annabin ya shigo cikin garin kowa ya riga da ya bar. Idan aka ce za a kama mutum 10, za su kama mutum ɗaya. Mutanen Makka sun yi wa wannan mutanen kaɗan. Wancan lokacin mutum 1,000 da wani abu, sai ga sun zo da mutane wajen 10,000. Saboda haka mutanen Makka waɗansu mutum nawa ne a lokacin cikin garin Makka? Sai haka dan za a yi kamun kaji, watan a ce za a mutum 10 za su kama mutum 10 za su kama mutum ɗaya, zai zo wani guri? Ba zai zo wani guri ba. Haka nan Allah subhanahu wataala aka yi wannan fatahu Makka, aka rusa gumaka, ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Sai da wannan Abu Sufyan ya gudu ya bar gari, annabi yake cewa ai masa tagomashi kenan, wata duk wanda shiga gidansu ya tsira, da waɗansu abubuwa da suka yi ta faruwa ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu. To wannan abubuwan annabi ya ba da labarin sa kafin ya faru, kuma sannan abu ya faru. Sannan faɗin Allah cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun.
نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Faɗin cewar mu muka saukar da Alƙur'ani, mu ne kuma za mu kare shi. Ya karu ko bai karu ba? Tun daga lokacin zuwa yanzu akwai kisra ɗaya ta canza? Akwai fata da ta canza? Akwai kalma ɗaya ta canza? Wannan kaɗai sai ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗai sai ka gaskata Alƙur'ani. Ai kaga labari na gaibu aka ba da. Da annabi ya ba da wannan labari na gaibu cewar in Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu ne muka saukar da abin ambato shine Alqur'ani, wa inna lahu lallai kuma tabbas mu za mu kare shi. Ya karu. Mun ce Bible bashin su sun fi abin da suka fi, wani ma bai san wani ba. Kai da ka zamanto fasu akan wani Bible din ka zamanto, wani ma akan wani ya zamanto. Kai kuma da ka zamanto Allah ramma Qur'ani, wancan ma akan sa ya zamanto, wancan ma akan sa ya zamanto. Sai da a ce ruwaya ta qira'a din wannan ne da wannan da wannan da wannan, amma babu mai kenan cin karo da abin da ke da wani qira'atin. Watan ma isa ce da balaga ta Alqur'ani aka samu wa'annan qira'atin, ba wai neman ƙarin bayani, a'a, isa ce ta Alqur'ani. Misali mu yanzu an Hausar Kano, in ba Katsina maka zaka samu akwai bambanci, idan ba Sokoto maka zaka samu akwai me, akwai bambanci, idan ba Nufe maka zaka samu akwai bambanci. Qur'ani duk sai da ya duba dukkan wa'annan mutanen da haratansu, Shi da ka samu wannan ruwaya guda nawa kenan? Guda bakwai. Idan baka ya ce maka kaza, ya ce maka hanci, kai suka ce hantsi ko? In wannan ya ce maka kaza, to duk wannan abubuwan sai da Qur'ani ya mai kenan, sai da ya bi kowanne da mai kenan da irin abin da suke yi. Dan menene? Kada ya ce wai a'a, shi bai fahimci Qur'anin ba saboda harcensa ba haka yake ba, ko kuma yarensa ba haka yake ba, ko kuma hausarsa ba haka take ba. Duk sai da Qur'ani ta duk wannan harcen haratan nasu, sai aka ce za ka samu ruwaya ta Warsu, ruwaya ta Qalun, ruwaya ta Hafs, da ruwaya ta kaza, ruwaya ta kaza. Za ka samu wannan ruwayoyi na mai kenan na Alqur'ani. Wannan isa ce da tumbatsa ta mai kenan, ta kamala da cika ta Alqur'ani. To wannan kaga gaibu ne Allah subhanahu wataala ya ba mu a cikin su, a cikin akan Alqur'ani, ko mun gansa. Zama alladhina kafaru alla yub'asu.
زعم الذين كفروا
أن لن يبعثوا.
يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Su waɗanda suka kafirce, abin da suke faɗi, suke rayawa, suke tattaunawa tsakaninsu shine Allah yub'asu, ba za a tashin alkiyama ba, babu ran tashin alkiyama. Ai za mitna wa kunna
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Can wasu suka ce la mab'uthuna khalqan jadida cikin Yasin.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Kafiri bai san Allah ba, shi yasa sai ya taɓa ɗan maganganu na wauta da rashin hankali. Ko idan sun mutu sun zamanto kashushuwa, sun zamanto kaza, sun zamanto kaza. To ai wanda kura ta cinye shi ma ta zamanto kabarinsa, Allah zai tashe shi. Ai da kace ka mutu ma ka shiga kabari ka zamanto kaza, ai wata magana ce daban. Ina wanda namun daji ko suka cinye shi, wacce ta ci ta gaba, wacce ta ci ta gaba, kashin ya zamanto ya galgala. Amma kai da aka binne ka guri guda, wata kila ai guri guda aka binne ka. Ina kuma wanda ruwa ya tafi da shi, dabbobin ruwa suka cinye shi. Duk abin da ake magana shine ruhin kan nan da Allah Ubangiji ya yi maka shi, to shine kai din dugun da kake. Kamar da zuciyarka dugun da kai ita ce kai a matsayinka dan adam, to hakan nan ruhinka da Allah subhanahu wataala shine kai. Ruwa ya cinye ka, dabba ta cinye ka, wuta ta kona ka, ko ma menene, sai Allah Ubangiji ya mai da kai halitta sabuwa. Shine abin da ke ba su mamaki, a inna lamabu'uthuna khalqan jadida. Sai suka ce, can kuma suka ce zalika raj'un ba'id. Kai, wannan lamari ba su yarda da shi ba, ba abu ne mai yiwuwa ba. Amma sun manta, ba sa kallon halittar sama, ba sa kallon halittar ƙasa, ba sa kallon cewa da rugon maniyi aka yi kowanne ɗan adam ya zamanto jini, ya zamanto kaza, ya zamanto kaza, ya zamanto kaza, har ka zamanto mai kenan, ka zamanto kai ne mai ƙarfi. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Cikan isa ta ɗan adam na ƙarfi shine shekara 40. Daga ka fara haurawa kuma shikenan, sai a mai kenan, sai a fara yin baya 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 baya. Shi suka matsala iya shiga, iya cika shekara 40 cif cif, Allah bin je aiko shi zaman to manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya shekara 60 da nawa? 63. Wata manzancinsa shekara nawa? Shekara 23 sallallahu alaihi wa sallam. Ya iya kira zuwa ga tauhidi, iya kira bauta ma Allah subhanahu wataala. To dai abin da nake magana na ku shine tun mutum ya dugon mani har ya zamanto abin da ya zamanto, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi auzi'ini. In mutumin kirki ne kenan, Allah ka sama cikin su wanda yake faɗan wannan kan mutumin kirki ne, rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tarda.
Watan ka ban dama Allah Ubangiji ka zuba mun cikin zuciyata, ka zuba mun cikin jikina, an zama to mai kenan, an zama to mai godiya akan ni'imar da kamun. Lalle ku Allah ya maka ni'ima tun da ka shekara 40 da ƙarfinka da lafiyarka da idanunka da komai naka, ka shekara 40. Shi suka Allah ba zai yi uzuri ga mutumin da ya wa'annan shekarun bai tsaya kan imani ba, ba za a yi masa uzuri tashin alkiyama. Awalam nu'ammirkum ma tadhakkaru fi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Tadhakkara. Shi yasa babu uzuri ga mutumin da ya shekara kamar yin wannan shekaru, ya ga abubuwa daban-daban har ya kai 50, 60, 30 ko nawa ne abin da ka kayi, Allah yake maka uzuri dan adam, domin ka ga abubuwan da yawa wanda ya kamata a ce ka ɗauki izina. Duk ta ma'ana babu wanda wani wansa ko babansa ko ɗan wansa wanda bai mutu ba, babu shi a cikin mu nan, babu. Duk gunda kake sai ka samu cewar eh akwai wani irin ya kai da Allah mu yi bai samu wannan damar da kai ka samu ba. To sai ba za a gode wa Allah subhanahu wataala ba? Me yasa bai zama to muka izina wajen me kenan, wajen kada ya shi wajen bauta ba? Gani ga wani ya isa wani tsoron Allah, wani ya tafi akan kaza, ya tafi akan kaza, me yasa ba za ka ɗauki wannan aya ba kai kar ka irin mutuwa irin tasa? Wani ya mutu mutuwa kyakkyawa, me yasa ba za ka yi fatan ka samu mutuwa irin tasa ba? Wani ya shiga cikin kaza ya halaka, me yasa kai kuma za ka je ka shiga halaka? So da ka shi dan adam mun ba shi ido, mun ba shi kunne dan ya zama to mai kenan, ya zama to mai hankali. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Duk abin da yake menene Allah Ubangiji ya shiryar da kai, ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, dan ka zama to mai hankali. Wannan shine alqur'ani bayin Allah. Jiya karatun mu gaba ɗaya muna magana kan alqur'ani, yau ma kuma sake buɗa mu magana kan alqur'ani, ba dan kuma saboda menene ya wanzu a cikin zukatanmu. Mu ladabtar da 'ya'yanmu da alqur'ani. Annabi ya ce ku ladabtar da 'ya'yanku da abubuwa guda nawa? Guda uku. A ciki akwai me? Akwai shi karatun alqur'ani. Shi ɗanka idan ya karatun alqur'ani, idan Allah ya saka masa albarka sai ya cece kan tashin alkiyama. Uwa da uba duk zai cece su. In me kenan? Ƙur'anin ya karantu kuma sannan an yi aiki da abin da aka sauka na alƙur'ani. Ba wanda yake da wannan sai alƙur'ani. Mu daure ƴaƴanmu, ƙannanmu da duk wanda muke da iko a kansu, mu taimake su akan karatun alƙur'ani. Makarantun alƙur'ani, mu taimaka makarantun alƙur'ani, mu taimaka wa malama makarantar alƙur'ani masu karantar da alƙur'ani. Amma sai ka samu duk wannan ɓangaren an yi la'ubali da shi, ba kowa ke kula da wannan ɓangaren ba. Kuma annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya koya karatun alqur'ani sannan ya karanta alqur'ani. To kai baka samu dama ka yi karatun qur'anin da yawa ba, balle kuma karantar da shi, amma sai ka biya ma wani kuma ya haddace alqur'ani. Kamar kai ka haddace alqur'ani, duk abin da ya dawo nan alqur'ani Allah sai ya baka lada. In zai karantar da mutum miliyan, sai an baka ladan wannan mutum miliyan din, domin kana da gudunmawa ta wannan karatun alqur'ani. Shi saka malaman islamiyya da kake kallon su kaman ƙananan mutane, manyan mutane ne. Inda malamin islamiyya ya san abin da yake da shi a gurin Allah, ko malamin da ke karanta alqur'ani, wallahi ya sake tsayuwa kan wannan aikin. Kai kake koya mutane fa alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, har zuwa ƙarshe. Kake koya mutane bismillahir rahmanir rahim. Shi wannan yaro idan ya koyi wannan alhamdulillahi rabbil alamin, a kullum sau nawa zai karanta ta? 17, in ba nafila kenan ko? Kuma kai koya masa wannan fatihar. To da Allah mallan ya ladan kai gurin Allah subhanahu wataala. Ko kuma kai ka ɗauki ɗawainiyar malamin yake karantar da wayannan yaran, ko kai ka gina gurin. Ba da muna masallaci ba yanzu muna karanta alqur'ani, kamar yadda kullum nake faɗa cewa da abin da muka yi, da wanda ya ji, da wanda ya amfana, da kaza da kaza, duk sai an tattara abin wanda ya ba da gudunmawa cikin wannan masallacin da kuma wanda ya gina. So da mu taimaki ilimi, Allah zai taimake mu. Mu taimaki ilimi, za mu samu sadaka mai wanzuwa har tashin alkiyama. Gujerar mu a kayansa kuma to shikenan, aikinka ya tsaya iya nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma arhamna bil qur'anil azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة وخير أمرنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم شكور تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan azumi da muke, Allah Ubangiji karɓa mana. Wannan zama da muke a masallaci makaranta littafin ka, Allah muna neman yardar ka, muna neman shiriya a gurinka. Allah ka yarda da mu, Allah ka shirye mu, ka tabbatar da mu kayan shiriya. Allah ka yi mana bukatun mu na alkhairi. Duk abin da ke shiri Allah ka raba mu da shi. Kullum muna maimaitawa ƙasar mu bata da lafiya, Allah Ubangiji ka bata lafiya. Allah Ubangiji, duk abin da ke zai cutar da mu, cutar da addinin mu, Allah Ubangiji kar ka kawo shi gare mu. Allah kawar da shi kar mu gan shi. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abubuwan da suke gudana a cikin ƙasar mu, ya Allah Ubangiji ka gyara mana su. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah Ubangiji, duk masu cutar da addini da al'umma ga sunan ga kanan, Allah Ubangiji kai ne maganin su. Allah Ubangiji kai mana maganin su. Allah ka tabbatar da mu kayan shiriya. Allah Ubangiji, wannan gari namu na Kano mai albarka da sauran garuruwa na musulmai da sauran jihohin mu gabaki ɗaya da ƙasar gabaki ɗaya, Allah Ubangiji ka ba mu kariya, Allah ka tsare mu. Allah Ubangiji, abubuwa da muke nema na alkhairi ka taimake mu ka ba mu, na sharri Allah ka raba mu da shi. Duk masu buƙata a cikin mu ta alkhairi, Allah ka fi mu sanin bukatun mu, Allah ka biya mu bukatun mu na alkhairi. Abin da muke jin tsoro na sharri, Allah ka fi mu sani, Allah ka raba mu da shi. Duk masu jin wannan karatu namu da wannan addu'o'i da muke kai, Allah Ubangiji ka sa su a ciki, ka biya su bukatun su na alkhairi. Shi wannan mai masallaci babanmu Alhaji Yusuf Abdullahi Fanti, Allah Ubangiji saka masa alkhairi, ya biya masa bukatunsa na alkhairi, ya sa albarka cikin rayuwarsa. Ya Allah Ubangiji gafarta wa iyayensa, ya sa albarka cikin zuriyarsa gabaki ɗaya, da mu da shi da su gaba ɗaya, Allah Ubangiji ka haɗa mu gidan aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.